Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 21. Allah ya shiga lamarinta kuma ya kama ta ɗauki. Sannan ni ina ganin rabuwarki da Musa ma bata taso ba. Gara ki zauna ki riƙe Humaira tsayin daka a gabansu. Yanzu ne ya kamata ki fito na fito da su, ki ƙwatar mata ‘yancinta. Ko da yana miki barazanar saki, ki nuna masa shi ɗin banza, za ki iya zaman ‘ya'yanki. Idan kika haukace musu, za su shafa miki lafiya. Dama wallahi ke kin fiye sanyi ne. Da ni ce da tuni na yi wa abin tafka. Da ba a kawo haka ba ma. Kuma yanzu ma shiru za mu yi. Ko da an zo ana zancen Humaira ta ɓata, ki yi jimami kawai. Kar ki sake ki ba su ƙofar da za su gane kin san inda take. Haba Amina, ai ba karen hauka ne ya cije ni ba, da zan nuna musu ma na san inda take. Ai ba kam zan yi musu, har sai Allah ya sa ta bar shan komai, sai na san yadda za ta dawo. Allah ya rufe asiri, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Umma ta amsa da amin. A haka suka isa gidan Inna Amina, sai da Umma ta huta sosai, sannan ta koma gida. Ta danne duk wata damuwarta a zuciya, dan a ranar bacci ɓarawo ne kawai ya sace ta. Dan har wani rama tai saboda damuwar da take ciki. Ko abinci sai da ta yi da gaske sannan ta iya haɗiyarsa. Bilal. Tun jiyan da ya dawo gida bai damu ya duba ko Humaira tana nan ba. Ya gama abin da zai ya fice, dan ba a gidan ya kwana ba. Da safiyar yau daga can ya wuce aiki, sai yamma sai ya dawo gidan, ya wuce sashen momi, ya ci abinci, kana ya dawo sashensa. Yadda ya fita jiya, haka ya dawo ya tadda shi. Ga alamar ɗakin ya yi ƙura ba a goge ba. Sai ya shiga ƙwala Humaira kira, amma ya ji shiru ba a amsa ba. Ya buɗe ɗakinta ya shiga, har bayi ya duba ba ta ciki. Ransa ya mugun ɓaci, ya fara tunanin ina ta je. Sai kawai ya fito falo ya duba kicin, nan ma ba ta nan. Duk inda ya kamata ya duba a ɗakin ya duba, amma bai ganta ba. Ya fito farfajiyar gidan ya ƙwala mai gadi kira. Sai gashi ya zo da sauri ya risina. A daƙile ya ce, Humaira ta fita ne? Eh, tun jiya ne ta fita, amma ban ga dawowarta ba. Dan da yamma ne, kuma na rufe gate na je masallaci ne sallah. Ban sani ba ko lokacin ne ta dawo. Amma yau baka ganta ba, ko da gilmawa ta a tsakar gida? Gaskiya ban ganta ba. Bilal ya sauke ajiyar zuciya ya sallami mai gadin, sai ya nufi sashen momi. Bai same ta a falo bai bi ta har ɗaki. Tana ganin yanayinsa ta tambaye shi ko lafiya? Ban ga Humaira ba. Ni rabona ma da ita tun shekaran jiya da safe. Mai gadi ya tabbatar min da ta fita jiya, amma shi ma bai ga dawowarta ba. To ina ta je? Oho, ƙila gidansu ta tafi, kuma wallahi sai dai na bi ta da kayanta, don sakinta zan yi. Kai dai ka sani, tuntuna an ce ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda, amma ka ce kana da dalili. Ita ma kanta yarinyar ta gaji da zama da kai, gwara ka yi wa tafkar hanci. Bilal ya girgiza kai yana cewa bari dai mu gani zuwa safiya, idan har bata dawo ba, to zan bi ta har gidansu na sake ta. Da dai ya fi maka, cewar momi. Bilal ya ƙofa ya fice ransa a mugun ɓace. Ya dawo sashen nasa ya shiga ɗakin da yake adana magungunansa, sai ya ja allura a sirinji ya buga ta a cinyarsa. Yana gama ya fesar da iskar bakinsa, ya fito zuwa falo ya kwanta a doguwar kujera cike da takaici. Washe gari. Bilal ya tashi cikin tsananin fushi wanda ya sa shi shiga ɗakin Humaira ya haɗa mata kayanta. Ya cire kayan da aka ɗinka mata na akwati, ya zuba a wani trolley da ya juye kayan a ciki. Ya saka mata da takalma da jakukkuna har ma da kayan kwalliya da ta jera akan dressing mirror. Sai kuma ya saka mata ‘yan kunne da sarƙa, sai dai bai saka mata zinarin ba. Sauran kayan da suke akwatin da bai ɗinka ba ya ajiye kayansa. Ya ɗauki trolin kayanta da Ghana Must Go ɗin ya fice daga falon. Ya je ya saka su a bayan mota ya shiga ya nufi gate. Bayan mai gadi ya buɗe masa gate ɗin, ya tsaya yana cewa ko da Humaira ta dawo, kakka barta ta shiga. Ka ce ni na ce ta wuce gidan iyayenta, za ta samu saƙo a can. Sai ya ja mota da gudu. Mai gadi ya bi shi da kallo tare da zaro ido waje cike da jimami. A fili ko cewa ya Allah ka raba mu da talauci. Wato ya ci moriyar ganga zai yada koranta. Tunda ya gama amfana da ita ai dole ya wulaƙanta ta. Ai wallahi ni da ‘yata ce ma, ba zan iya aura mata yaron masu kuɗi ba, musamman irin su Bilal marasa tarbiyya. Ko dan na tsira da mutunci na. Ko da yake dama an ce inda kwaɗayi da wulaƙanci. Yanzu haka kuɗi ya sakar musu suka bashi ita. Gashi aure bai cike wata 2 ba ya kaɗa ta gida. Allah ya sawaƙe.
Ya ƙare magana yana jan tsaki cike da jin haushi. Bilal bai zame ko ina ba sai ƙofar gidan su Humaira. Ya yi fakin ya fito da kayanta, ya ɗauka zuwa cikin gidan. Ko sallama bai bai kutsa kai, ya tsaya a tsakar gidan fuskarsa a haɗe. Baba da ya fito daga bayan gida, ya yi saurin ajiye buta ya ƙaraso gaban Bilal na faɗin, "Bilalu, lafiya ka zo da safiyan nan? Ina Humaira?" Au, ba ta zo gidan ba ashe. To tun shekaran jiya rabanta da gidan, ban san inda ta je ba. Na ɗauka nan ta zo ai, shi yasa na biyo ta da kayanta, dan ba zan iya ci gaba da zama da mai fitsarin kwance ba. Yarinyar ku ashe ba ta da tarbiyya? Ga lalurar fitsarin kwance? Kuka yi min rufa-rufa kuka bani ita? To ga tsiyar ku na dawo muku da ita. Na sake ta saki ɗaya, biyu. Abin da yasa ba zan sake ta har uku ba, saboda kan na laifi a wajen Allah. Sannan duk inda ta je, to sai dai ta dawo nan, dan ba gidana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe baka da mutunci kai ɗan iskan yaro ne? To sai ka fito mana da ita duk inda ka kai ta. In ma ka kai ta a sha jininta ne, to wallahi hukuma za ta raba mu. Cewar baba cikin faɗa. Lokacin ne kaka ta fito daga ɗaki tana tambayar lafiya? Inna Hajama ta fito, ita da Indo. Umma ma ta fito daga ɗaki, ita da Hafsa. Suka tsaya suna kallon ikon Allah. Dan du sun ji bayanin Bilal ɗin. Cikin ƙunan zuciya Bilal ya ce, "Ko da shan jini zan yi, me zan yi da na mai fitsarin kwance? ‘Yar talaka ɗiyar matsiyata. To don haka kar ku fasa, ku kai ni wajen hukuma. Wallahi idan na sa aka ɗaure min mutum, to har sai igiya ta yi rara. Dan sai dai mutum ya mushe a can. Saboda ina da kuɗi da kuma ikon da zan sa ɓatar min da duk wanda ya nemi shiga hanyata. Humaira ce dai na sake ta, Allah ya raba ni da alaƙaƙai. To insha Allahu sai ka ga ƙarshen ka. Kuma muna da Allah, shi ne zai tsaya mana. Allah ya isa ba mu yafe maka ba, duk inda ka kai ta ma za ka fito mana da ita. Cewar Umma cikin kuka, don ta kasa dannewa, saboda tana da irin azabar da ya gana Humaira da ta faɗa masa a jiya. Bilal bai ce komai bai ja tsaki, ya ajiye farar takarda akan trolley ɗin, ya fice abinsa daga gidan. Sai da suka ji tashin motarsa ya wuce, baba kuwa tsabar shock ya ma kasa cewa komai. Ya samu karamar kujera ya zauna, ya tsira wa kayan Humaira ido. Kaka ko hawaye take tana faɗin, "To ina Humaira za ta je? Yarinya da san bata yawo? Sai dai mu ce Allah ya tona asirin yaron nan, ya bayyana mana duk inda ya kai ta. A hayye, yau dai na ga ranar ƙin dillanci. Su sau da aka yi tafi ili ana min habaici don Humaira ta yi aure gidan masu kuɗi. Gashi dai ba a je ko ina ba, gayyar ta watse, an watsa muku ƙasa a ido. Kila ma sun gama da jininta tuntuni. Allah sarki Humaira, Allah ya ji kanki da rahama. Kun ga ai sai mu ci gadon kayanta." Cewar Inna Hajo, sai ta wuce buguzun buguzun ta nufi kayan. Umma ce ta yi wani kukan kura ta je ta ture Inna Hajjan, saura kiris ta faɗi. Yadda ta ga Umman tana huci sai da ta ɗan tsorata, sai ta yi baya tana ci gaba da kallonta. Umma ta soma magana cikin kuka. "Hajja, baki isa ki taɓa kayan nan ba, kuma aniyarki za ta bi ki. Insha Allahu Humaira tana raye. Ai duk ku ne kuka saka ta a cikin wannan halin, ke da Musa. Kuma Allah sai ya saka mareniya abin da kuka aikata mata." "Sau da sunana kike kira haka gatsal?" Cewar baba cikin mamaki. Umma ta juya gare shi. "Na faɗa, na ce Musa, Musa, kai da Hajara ku ne kuka jefa rayuwar Humaira a cikin garari. Yarinyar da tun kafin ta san kanta kuke azabtar da ita saboda wani dalili naku na ƙiyayyen mahaifinta. Wanda gaba ɗaya cuta hasada ce kuke, kuna baƙin cikin kasancewarsa mutum mai nagarta. Dan mahaifinku ya fifita shi a kanku, saboda kyawawan halayensa. Amma duk da ya bar duniya ba ku bar bayansa cikin salama ba. Kun matsa wa yarinya, kun tsangwame ta, kun saka ta a gaba, har sai da ta riski kanta a wata iriyar bauɗaɗɗiyar rayuwa. Kuma duk dalilin son zuciyarku da zalunci. Ga 'ya'yanku nan, me yasa ba ku matsa musu ba? Sai Humaira da ya kamata ku ja ta a jiki, ku tallafi rayuwarta a matsayinta na wacce ba ta da uwa da uba a raye. To ku sani Allah baya bacci. Yana nan yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Kuma insha Allahu sai kun girba abin da kuka shuka. Allah ya isan Humaira, ba za ta yafe muku ba. Kuma Baba ya sauke mata wani mari wanda ya katse mata maganganunta. Umma ta ɗaga hannu ta kwaɗa masa mari ita ma. Ta kuma fashewa da kuka ta shiga ɗaki tana cewa, "Na gaji, na gaji da zaman gidan nan. Na gaji da ganin baƙin cikin da kuke tusa min. Na gaji da ganin jahilci da mugunta wallahi." Ta ci gaba da rusa kuka wanda dama tana da niyyar yinsa. Saboda tsananin mamaki baba sai ya kasa cewa Umma komai. Sai ya koma kujerar da ya taso ya zauna tare da rufe fuskarsa da tafukan hannu. Zuciyarsa gaba ɗaya ta yi sanyi. Ji yake ya tsani kansa, domin da abin da Saude ta faɗa gaskiya ne, cewar su ne suka jefa Humaira a cikin wannan halin. Sai yanzu yake jin nadama da dana sani. Banda yana ganin yara a tsakar gidan, Da sai ya fashe da kuka, ya riƙa rera don samun sauƙin halin da yake jin zuciyarsa a ciki. Hajja ma jikinta ya yi sanyi, ta juya ta koma ƙofar ɗakinta ta zauna. Kaka kuwa an taso mata da mikin rabuwa da Abubakar da kuma mijinta, har ma da Aishatu. Kuka kawai take tana share majina da gefen zani. Haka ta koma ɗakinta ba tare da ta ce komai ba. Indo ma jikinta ya yi sanyi, haka ma Hafsa, da ita ma kukan take yi, domin tausaya ‘yar uwarta da kuma fargaba halin da take ciki a yanzu. Umma ce ta fito sanye da mayafi ta ce wa Hafsa, "Ɗauki trolley ɗin nan mu je gidan Amina. A can zan adana wa Humaira kayanta. Insha Allahu tana nan a raye kuma za ta dawo gare mu duk ma inda ta je." Saude, ina za ki je biki tambaye ni ba? Cewar baba a sanyaye. Umma ta juyo a fusace ta ce, "Gantali zan tafi, ko sakin nawa za ka yi? Dama na saba jin hakan. Sai ka aiko mini da saƙonsa, ko kuma ka aje min takarda akan firij in na dawo na gani. Kaga sai na bar maka gidanka. Dama na gaji da zama cikin ƙasƙantattun mutane wanda ba su san darajar zumunci ba." Tana gama faɗin haka, ta yi ficewar ta riƙe da Ghana Must Go ɗin. Hafsa kuma tana biye da ita da trolley ɗin. Ita kanta haushin baba da Inna Hajja take ji, don kuwa su ne suka watsa rayuwar Humaira. Baba kuwa mutuwar zaune don ya gama firgita da Umma. Bai taɓa zaton tana da zafi haka ba. Dole zai lallaɓa ta har ta sako, don bai ji zai iya sakinta ba. Yana son ta, don matar rufin asiri ce. So tari yakan fita kasuwa bai ajiye mata komai ba, amma haka zai ɗaya ta da ta yi lafiyayyen abinci ta ajiye masa, kuma bata taɓa masa gorin hakan ba. Ya tabbata samun irin Saude a wannan zamanin sai an tona, don haka dole ne ya bata haƙuri su shirya. Don gaskiya shi ma ya yi nadama abin da ya wa Humaira, wanda yake burin Allah ya bayyana ta ya nemi yafiyarta. Su Umma na isa gidan Inna Amina, sai ta ce da Hafsa ta koma gida, ita ma tana zuwa yanzu. Sai ta wuce ta bar su zaune a falo. Umma ta shiga bata labarin yadda suka yanzu. Cikin ɓacin rai Inna Amina ta ce, "Amma dai Bilal ɗin nan an yi tsinanne. Wato sai ya tattaro kaya ya kawo yana cewa ya sake ta. Idan mutuwa ta ko kuma masu garkuwa da mutane ne suka ɗauke ta, bai da asara. Ya kun ga illa yin aure ba bincike ko? Da an bincika ko yaya ne don a samu wani shaida a kansa. Tunda shaye-shaye baya taɓa ɓoyuwa. Amma ya yi wa kansa, insha Allahu zai ga sakamakon abin da ya shuka. Ita kuma Hajja shegiyar mace ce da son duniya. Ai ga Indona a gabanta, ba baki na mata ba, amma za ta gani a ƙwaryar cin tuwanta. Shi kuma Musa ki girgiza shi sosai har sai ya yi laushi kamar fulawa. Don wallahi ba su da kirki ko kaɗan. Ni mamansu ma tausayi take bani. Sai Allah ya ɗauke mata mai kirkin, ya bar mata marasa mutunci. Wallahi kuwa, ai mama tana ganin abu a gidan nan. Allah dai ya kyauta. Daga nan Umma ta shiga duba kayan Humaira. A ciki ne ta ga sauran kuɗinta kusan 53,000. Sai kuma jakar da kaka ta bata. Ta ɗago tana kallon Amina, ta ce, "Wannan kuɗin ki ajiye mata, ko da asusun banki ne. Nan gaba za su yi mata amfani. Kayan ma ki adana su. Wannan Lahadin idan ta zo, mu wuce mu je mu ƙara duba ta, mu sanar da ita komai, don ta ƙara gyara rayuwarta sosai, ta ba mara ɗakunya. Idan ta ce a kai mata wasu kayan, sai Lahadi ta sama, ko kuma ke ki kai mata." To Allah ya kai mu, kuma Allah ya shige mana gaba, ya sa mu ci wannan jarabawa. Umma ta amsa da amin, ta miƙe tana gyara zaman mayafinta, ta ce za ta tafi, suka yi sallama ta wuce. Inna Amina kuma ta ɗauki kayan ta wuce da su ɗakin Husna don ta adana mata su a wardrobe ɗin ɗakin. Shi ko Bilal gida ya koma, sai da ya fara isa falon Momi ya zauna yana ta danna waya don bai tada kowa a ciki ba. Fitowar ta ne daga kicin tana yi masa sannu, ya sa ya ɗago ya ce ta haɗo masa kayan breakfast. Ta amsa da to, sannan ta wuce ta koma kicin. Ba jima ta fito riƙe da tray a hannunta, ta dire masa akan center table ɗin, don ta kula bai cika son zama a dining ba. Ta wuce, shi kuma ya buɗe plate ɗin, ya ga waina ce da miya ta ji tantakwashi. Ga kuma ruwan Lipton da ya sha kayan ƙamshi. Yana son waina, shi yasa ya miƙe ya je ya wanke hannunsa. Sai ya dawo ya zauna ya soma ci. A haka ne Momi ta fito ta same shi, ta zauna tana cewa, "Ina ka je da sassafen nan, don na ji fitar motarka?" "Gidan su Humaira na je, na kai mata kayanta da takardar saki biyu." "Masha Allah, ko kai fa? Yanzu za ka ji kamar an sauke maka dutse a kai. Sai ka mai da hankali ka dubi 'yar gidan mutunci kuma masu abin hannunsu, ba 'yar matsiyata irin wannan ba. Na san dai kyau ka bi ka aure ta, kuma a 'ya'yan masu kuɗin ma akwai kyawawa. Dan ma an yi magana Fadila da Abdul ne, amma da sai na ce ka je ka same ta ku sasanta. Duk da ma dai bai da lafiya, ba lallai ta so shi ba." "Mom, bar masa babe ɗinsa. In ya warke za ta iya cewa shi take so, a zo a samu matsala. Ki kwantar da hankalinki. Zan samu wata kwanan nan, dan aure rufin asiri ne.
Ba zan ɗauki lokaci ba mata ba. To Allah ya baka ta gari. Aban kuma bai fita ba, wai kansa yana ciwo. Sai an jima wataƙila zai leƙa kasuwa. In ka gama ka je ka duba shi. To mum, Allah ya ƙara afuwa. Amin. Wai Bilal, kana duba Abdul kuwa? Dan na kula kwata-kwata ko maganarsa ba ka yi. Mum, ba na son damuwa ne. Tunda ba wani hankali gare shi ba, shi yasa na fita batunsa. Amma ina yi masa addu'a samun sauƙi. A'a, shi ma ya kamata ka duba shi yanzu. Don kwana 2 kenan da yawa ya gari ya makance baya gani. Wallahi ina mamakin matsalar yaron nan. Daga wannan sai wannan? Allah dai ya yaye masa wannan masifa ya ba shi lafiya. Amin. Amma dai ya kamata a dage da masa magani, don sai nake ganin kamar sanmu ne fa. Ni ma tunanin da nake yi kenan. Amma mai maganin da aka sake ya ce duk sharrin jinni ne. Allah ya mana tsari da su ya ba shi lafiya. Momi ta ce amin, kana ta miƙe tana faɗin bari in duba abban ku na gaya jikin nasa. Ya ce to, ya ci gaba da cin wainarsa. Duk da Abdul ya so ya haƙura ya dangana da rashin ganinsa ya kasa, saboda makanta babbar illa ce ga rayuwarsa. Shi yasa yanzu ya dage yana kwana sallar dare, dan ba zai ce ga iya adadin rako'in da yake yi ba. Gurin Rabbil Izzati kawai yake kai kukansa, yana neman sauƙi daga gare shi. Kuka kuwa tun yana yi a fili har ya koma yin na zuci. Shi dai yana jin ba zai jure ganinsa a haka ba. Har ya fara tunanin guduwa ya bar gidan, sai dai bai san inda zai je ba. Waye ma zai taimaka masa? Yadda duniya nan take cike da mutane mabambanta, kowa yana ta kansa. Sannan ma ba shi da idon da zai masa jagora gurin gudanar da ƙudurinsa. Shi yasa yake yini a ɗaki bai fita ba. A gidan Abba ne kaɗai yake duba shi idan yana nan. Momi kuwa abinci kawai take kawo masa, wani lokacin ma sai dai ta sa ta ni ta kawo. Bilal ko bai damu da lamarinsa ba. Yana zaune a ƙasa ya jingina da gado. Sai ga Bilal ya turo ƙofar ya shigo. Ya tsaya yana masa kallon uku saura kwata. Kwata-kwata baya jin ɗigon san ɗan uwan nasa a ransa. Sai ma tsanarsa da yake ji tana taso masa. Ya ja guntun tsaki yana faɗin ashe kuma yanzu ciwon naka ya juye ya koma makanta. To Allah ya tsayar a kanka ya kuma baka lafiya. Dama mummy take faɗa min yanzu shine na zo na duba ka. Sannan na sanar da kai na saki Humaira dan ta ɓace ba a san inda take ba. Na bi ta da kayanta gidansa da takardarta. To don haka za ka iya binta can gidan nasu ta ci gaba da taimaka maka. Ko kuma ma ka aure ta kawai, ƙarshen mutuncin da yake tsakaninku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma la ushrika bihi shay'an. Allah ya bayyana ta, Allah ya sa tana hannun kirki. Kai kuma Allah ya sa ka gane kuskurenka tun kafin lokaci ya ƙure maka. Amma ina mai tabbatar maka da kayi asarar mata aure, yarinya mai tausayi da jin ƙai. Allah ya haɗa ta da alkhairi. Ka dai ji da shi. Idan makantar ta tabbata sai mu nema maka ɗan jagora ka fara bara, don wallahi Abba yana baza ba mai ɗaukan nauyinka. Alhamdulillah, waraka ba a hannunka take ba, sannan babu wanda ya san gawar fari. Allah shirye ka, za ka iya tafiya, don na gaji da jin zantuttukan jahilcinka. Ai ko baka ce na tafi ba zan tafi, don daga kai har ɗakin naka wari kuke yi da hamami. Allah dai ya raba bawa da wahala. Yana kaiwa na ya juya zai fita, sai suka jiyo ƙarar bugun gate ɗin gidan kamar tara a rado. Da sauri Bilal ya fita, shi ma Abdul ya miƙe, da lalibe ya nufi ƙofa, ya fito zuwa falo yana dafe bango. Rabansa da fitowa ta rana da Momi ta gan shi a ɗakin Humaira. Bilal yana zuwa falo ya ga Momi ita ma ta fito da sauri, Abba yana biye da ita. Momi tana masifar buga gate ɗin tana sababi. Kusan a tare suka fita farfajiyar gidan. Abdul ne ya rage bai fito ba, yana ta lalube. Bilal ya kwala mai gadi kira, ya taho da gudu, ya shiga tambayarsa lafiya? Suwa suke buga mana gate haka? Wasu mutane ne suka zo suna tambayar wai nan ne gidan Alhaji Ammani? Na ce musu eh. Shi ne wai in buɗe su shiga, ni kuma na ƙi, na rufe gate ɗin. Saboda kun yi mana gargaɗin idan na ga baƙin fuska, kan na buɗe musu. Kuma na yi tunanin ko ‘yan uwan Humaira ne suka zo. To ai tunda sun ce ni suke nema, da sai ka zo ka faɗa, a gaya min, tunda ka san ban fita ba. Don haka je ka buɗe su shigo, cewar Abba. Sai mai gadin ya koma bakin gate ɗin da gudu ya buɗe musu. Da sauri wani ya banko ƙofar ya shigo, saura kaɗan ya buge mai gadin. Allah ya sa ya sauri ya matsa. Maza ne biyu, sai mata biyu a bayansu suna hangen inda su Abba suke. Suka nufo wajen. Aliyu ya ji gabansa ya yanke ya faɗi, wani tararin zafi yake ji yana hura shi, kamar an ce ya kalli sama, sai ya hango wani haza-hazan hayaƙi daga saman sashen Momi. Da sauri ya kai dubansa ga ɗan uwansa yana faɗin, "Yaya Sabitu, gidan nan ba da kyau, ko ka ga abin da na gani?"
Aliyu na gani, ya nuna akwai sihiri mai ƙarfi a cikin gidan nan. Allah ya kyauta. Aliyu ya amsa da amin, kana suka nufi inda sa'aban suke tsaye. Sa'aba su masu suke kallo, wanda tun da ya hango ɗaya daga cikin matan ya fara gumi tare da wani irin buga da zuciyarsa ke yi. Har ƙafafuwansa suna nema su gaza masa wajen tsayawa. Amma haka ya jarumta ya daure. Sai da suka ƙaraso gabansa kafin Momi ta ware ido cike da mamaki da al'ajabi. Ta ce, kamar Hajiya Rahama nake gani. Dama rai kan gare? Ashe kina raye kika shiru haka ba waiwaye? Marabanku da zuwa, ku zo mu shiga ciki. Lalle yau za a yi mana ruwa da ƙanƙara. Ga rahamar mu a gida ta dawo. To fa, wannan shine ana wata ga wata. Wace ce Hajiya Rahama? Me ya alaƙata da gidan su Bilal? Me ya kawo ta? Dan daga yanayin yadda suka shigo gida, ba na zaton lafiya ce. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.